Allah ya baka ƴaƴa irin wannan, amma saboda mugun hali duk su dare su barka.
Ko kuma saboda mugun hali irin na mahaifinsu ba.
Me kace?
Na ce Allah ya da maka da su lafiya.
Ƙarya kake. Cewa yayi mugun hali irin naka.
Haka kace? Kace tafi. A ɗauka.
Ana zuwa. Ka zuwa. Sannun ku da hanya. Ya hanya?
Lafiya lau.
Yan lokuta ya gari ya gajiya. Ka ji gida inda ya ɗauka shi. Ai Alhaji yake cewa ga kunan yanzu yanzun nan kuna tafe. Na ce ai yanzu a tare ku saboda za a je lissafin biki haka ya ce.
To
Ku
To mu je.
Tahir mu je ciki ko?
zo mu je. Wane ne?
Muna kan gaba ai.
Ka je ina?
Ciki za mu shiga mana, ai mu ne gaba gaba ai.
Ado da kai haka kawai sai ka tsebi jiki ka tafi gidan Alhaji, to ka je ka yi masa me? Ana magana ta yan mata. Ke lokuta ya kuke yawo da wannan dan daudin ne? Me ya haɗa ku da shi ne?
Na shiga uku, Taska saurayin Asiya ne fa.
Ya haƙuri wallahi ban, amma ke yanzu.
To amma kai har kai zaka kalle ni ka kira ni dan ina cewa gate kake tsaro.
Au dan mai tsaron gate da yake kenan ban isan gaya maka ji ba. Ka zo ka liƙe jikin yan mata duk ka girme su. Ka zubo uban gemu da saje shine zaka zo kana gaya mutane wani abu, to ba za ka shiga ba.
To ka san waye ni? Muka zo tare da su?
Nuna min kai waye, ku zo mu je. In ka isa ka nuna min kai waye, sai ka koma gidan damban. Ka nuna min kai waye. Ai mun san daga gidan damban ka gudo. Ka zo ka liƙe yan mata kana daudanci. Ka zo ka biyo ni, ku zo mu je shoho ya gani.
Ai in dai Allah ya haɗa ka da daƙiƙin mutum mara fahimta, ya za ka yi? Ku je ku fito, ina nan.
To bismillah. Bismillah. Salamu alaikum. Sallama.
Wa alaikum assalam.
Ina yini?
Ina wuni?
Lafiya lau, na gaji. Lafiya lau.
Ga fa yan matan amarya, ƙawayen Junaidiya kenan. Ga kuma angon Junaidiya. Ku ɗauke shi a matsayin ango, babu magana baba a nan gurin. Alhaji, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Tunda dai ku kawayen Junaidiya ne, Junaidiya na. Ai ku ɗauke ni tamkar abokin ku ne, ni abokin ku ne yanzu.
Na shiga uku, ki ji min wani sabon baban da wani cewa aboki.
A'a, ke kuma ya za a yi haka da ke? Shi na gaya maki cewa aboki ne yanzu. Abokinku ne. Ku je lissafin ku, ɗauko ge abin Harira, ɗauko lissafin.
To ga lissafin abubuwan da muke so kamar haka. Da farko muna son kuɗi da za mu kama event center inda za mu yi hall na dinin biki.
Yawwa, mu je zuwa.
Sannan muna buƙatar kuɗi na transport, motar da za ta dinga zirga-zirga da sauran ƙawayenmu waɗanda za su zo daga garuruwa.
Ayo mota, ayo wannan mai sauƙi ne. In ma motoci kuke so a bikin wannan bikin Junaidiya, ku yi magana za a kawo muku.
Sannan muna son kuɗi wanda za a ma amarya dilki da halawa na gyaran jikin amarya.
Eh, kai, ai kun zo gu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Ke, za a biya.
Sannan kuma muna buƙatar kuɗi da za mu yi Arabian night da kuma Fulani day.
Taska, menene wannan kuma zuwa yana ne?
Ai to shi wannan nine night ɗin da kake ji nasu abu ne, wani sabon abu ne shigo cikin zamani. Wata bidi'a ce ta ɗan ƙaru ake yi. Akwai in ka ji an ce night ɗin na Arabian, to akan saka kaya na Larabawa. To sai a haɗu sai a sha shayi a gurin. Can kuma su Fulanin su ma sai a ɗauko abin da aka yi da a zo harkar fura ce irin taka. A zo a baje fura a yi ta sha ga kindirmo ga kaɗe-kaɗe.
Eh, na dai gani.
Allah sarki, duniya mai yayi. Ba don ya mutu ba, da sai a ɗauko musu Muhammadu Wardi.
Haka.
Ya ɗan musu nishaɗi ɗin nan ya goga musu su ji kai Allah sarki, Allah sarki.
Ai Alhaji, zamani ya riga ya cin maka Alhaji. Ai su ba ruwansu da wannan su warduwar ɗin nan. Ai su yanzu kawai ka ɗauko musu wannan yaron Bureka ya gwangwaje su da waƙa, sannan kuma sai a ɗauko musu M Sharif, Umar M Sharif, sai ya zo yi musu waƙa. Yanzu za ka ga ana tarwa a gurin ana jin daɗi.
Allah sarki, duniya mai yayi. Ai mu wancan zamanin Muhammadu Wardi shine komai. To yanzu abin da za a yi, a kawo ƙarshen abin, a kawo lissafin komai da komai gaba ɗaya.
To ɓangaren dai event center abin da muka ware 1.5 ne. Banda sauran masu maganan abinci.
Taska? Ka ji wata sabuwa in ji 'yan caca.
Alhaji haka suka faɗa, ina ji haka ake kama gurin ko?
Kai, amma Taska, miliyan 1.5 fa kawai inda za a je a zauna a ci abinci? Haba, miliyan 1.5? To yin haka ne a je a kawo bulldozer mana ya yi clearing ɗin gurin gona, a sa tanti tanti, in ma shan ti za a yi a sha ti, in furan ne ma za a sha a sa a sha fura.
Harkan nan fa yanzu haka ake yin ta Alhaji. Za ka yaran nan sai kallon ka suke. In aka matsa sai su raina mu. Bikin nan na Junaidiya ne kuma kana san yarinyar nan. Ka tuna farin da take maka da farin ciki da kake tuna in ka kawo. Yawa yawa yawa.
To kuna ji? Albarkacin Junaidiya. Taska. A je gun Magaji Dauri. Duk wannan lissafe-lissafe ɗin a haɗa a je a bashi. Komai mai yiwuwa ne, kun ji? Yawa, za a ba ku.
To mun gode baba.
Me muka yi da ku ne?
Oh, sorry bestie.
Yawa, yanzu na ji. Taska, ka ce ma Magaji Dauri ya bi lissafin nan fa da kyau, ya bi diddigin abu, ya samo kan abu. Kun gane? Don miliyan 1.5 gaskiya ba abun wasa ba ne ko?
Gwara da baka yi a gabansu ba, zan gaya masa. Yawwa, a fitar. Abin da za a yi ni yanzu bari in tari mashin sai ku biyo ni a baya sai mu je wajen bawa magajin sai ku karɓi saƙon ko?
Eh to hakan zai fi tunda ka san kayi laifi ba. Wai dama Taska haka alhajin nan naku yake?
Alhaji da kuɗi, ai fitar kuɗi a gurin Alhaji sai an yi da gaske. Shi zan irin wannan bidi'a bai da ba san sai ki ba. Amma baki ga na je na ɗan yi masa gulma ba, na ɗan yi ai ina ambata sunan Junaidiya sai ya ce aje a biya.
Yanzu kai Taska ka gummace ka hau mashin da ka bashi haƙuri?
Kai, baki ji na ce masa dan dan ba, kin ga ban sanya za mu karke da shi a mota ba. Dan ni ma ba daɗin mu'amala ne da ni ba fa.
To kai Tahir ka yi haƙuri, kaga dai kai mu zai ba amsu kuɗi gurin abokin Alhaji.
Yanzu ke kin kwammace na haƙura kina jin abin da ya gaya mu?
Ka dai yi haƙuri.
Wallahi ba tacin kin sa baki ba ko? Na so sai na faffasa mai baki a cikin gidan nan. Sai na nuna ma ni dan damba ne.
A'a, ka yi haƙuri domin ni ɗin Taska mu je.
Shiga mu je.
Ni ma ba kan wallasa bace fa ni ba.
Zo mu je Taska, zo mu tafi ƙyale shi ya haƙuri.
Ba zai cika mun baki ba, ni ba wani ni ba ma abocin faɗa ba ne yayi.
Ya na ga ka tsaya?
Gaskiya ni gwaggo baran iya kaiwa gidan nan ba. Dan in ya ganni da ke duka na zai.
Me yasa? To nuna min gidan, ina ne gidan?
Ga can gidan mai bene nan yake wuni sai dare yake dawowa.
Je ka, zan je in same shi.
Salamu alaikum. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Adahama. Adahama, dama yanzu a gidanta ka zo ka tare? Adahama, amma dai Adahama kayi asara wallahi.
Wa nuna miki gidan nan babu wale?
Wa ka bari a gida da yunwa?
Amma dai Awwala bai da mutunci. Ina ruwan wannan yaron da sai ya yi min munafici har sai ya kai ki gidan nan. Ina kwana?
Kai ka san inda ina kwanan yake. Yanzu dan rashin mutunci da rashin godiya Allah, duk abin da Hauwa ta yi maka, abin da zaka saka mata da shi kenan, Adahama. Hauwa ta ci da kai, Hauwa ta tufatar da kai, dan tsautsayi ya faɗa mata ta koma gidan yari, shine zaka zo gidan wata ka zo ka zauna ka tare?
Dan Allah ki saurare ni. Ni ba wannan abin faɗan naki shi yasa ba na son zuwa gidanki. Daga an fara magana sai ki ce mutum ba shi da mutunci, mutum ba shi da kirki, ki taya mutum faɗa. So kike in zauna haka kawai, in zauna in zama ɗan iska, to auren ta zan yi.
Au, tambaya ta ma kake auren cin amana?
Wani irin cin amana kuma an tuwale? Ba fa zaman daduro muke ba. Bayan Allah nan na san da tun a siyasa fa mai alheri ce.
Ƙarya kake, auren raya kundinka kake yi da ajihunka, ban san halinka ba ne?
Antuwale, bari ki ji gaskiya, bari in gaya miki gaskiya, gaya miki gaskiya. Yarinyar na fa yanzu tun da ta tafi gidan gyara hali sai ta shekara 5 ba yarinyar nan bata dawo ba. Haka kawai zan zauna haka kawai? Kuma da man dai a addini ma ya ce kar ka auri mace ɗaya, mace biyu ko uku ko huɗu, in dai ba za ka yi adalci ba shine ka zauna da mutum ɗaya.
Na ga Hauwan ma ci da kai take, kuma nan ma da ka zo ka tare ci da kai take yi. Kai ne za ka iya auren mata huɗu? A dole ka zo nan ka zo ka tare, ka ga mai maiko? A to in dai ka bi ta wannan dai, wannan ita ce za ta koya maka darasin zaman duniya wannan.
Malama, tsaya ki ji. Kin zo har gidana kin same ni, ki zo kina gaggaya min magana, to wallahi kurwa ta kur.
Ke Barbela! Barbela, uwata ce fa, da uwata da ita ba uwansu ɗaya uwansu ɗaya ba.
To dan kanwan mamanka ce, mamanka ce, ko tsine maka tai ba zai kama ka ba. Akan wani dalili?
Au, kana jin abin da take cewa? To in dai kai dan halak ne, ka tashi ka biyo ni ka zo mu tafi.
Ah, ba wala, ba wala, ba wannan magana ba wale. Kawai ki je yanzu zan taho. Ki ga wa Awwala zan kawo masa nasa, zan zubo masa a leda, shi kenan sai hankalinsa ya kwanta ko.
Shi kenan, ni kai ma haka ko? To kana nan sai bakin ciki ya kusa kashe ka, kana nan zaka zo ka same ni.
Haka kawai ki zo ki sa mun ido ba gaira ba dalili. Na birni ya zo, na ƙauye ya zo, ci abincin ka kaji dalin.
Farfela, ban so kika mata magana ba wallahi. Wallahi ka ta kullace ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya hujjaj. Allahu akbar. Ana na ana abarta mu kenan.
Wace ce abarta ku?
Ayyo, Alhaji, soyayya mana. Ai soyayya ta mu ce ta samari. Ku kuma yanzu da tije kun karɓi.
To wallahi baran gama. Da ina da halin da zan sayi gaba ɗaya in wawure su, ba ɗayan kun da zai samu.
Allah Alhaji.
Wallahi kuwa.
Allahu akbar. Abar a mutum ne ce kake kallo. Allahu akbar. Ai daga can muke ma. Mun je da Babu Magaji da wuri ya ba su kuɗin.
Kai dakata. Ba na so in ji maganan kuɗi. Yaya haka? Kana son ka tayar man da hawan jini nan? Kuɗi ɗaya an riga an ba su. Shikenan, mu ci gaba da maganan biki kurum.
Haka ne, to na yi shiru.
Yawwa.
Na yi shiru. A'a. Allahu akbar. Ka gani? Kaga wannan hoton? Ai kaga yadda kuke kallon juna? Ai na ce Alhaji da dama ma. Ai da an sake wannan pre-wedding din. Allah. Kai da kaga kallon fa da take maka.
Taska. Kai kai kai.
Wannan kallo a ƙura wa juna ido da ido. Ai sai soyayya. To mun ga aurika fa da yawa irin wannan, ana ijibu ko kwana 5 za a yi auren. An yi irin wannan pre-wedding din, babu abun, ba abu farin ciki a fuska, yarinya ta haɗare ko shi saurayin ya haɗare. Kai ko ga yadda kuke kallon juna kuna dariya.
Wallahi kai Taska.
Na'am.
Kada ka ce ne na dawo da magana baya.
Haba Alhaji.
Ku manyan gunda da magana ba laifi ne, dawo da ita kawai a ci gaba da tafiya ta baya.
Yanzu da a ce wannan kuɗin da muka ba yaran matan nan, da gona ta ta ƙureƙe muka zuba karas, miliyan nawa kake tsammanin za mu samu? Ka sani fa yanzu da karas ake maganin kansa.
To Alhaji kansa me? Yanzu dan Allah dan annabi ashe na ɗauka kuɗin nan ka riga ka yi Allah isa ka yafe ka bayar. Karas da kansa ina ruwanka da su, ana magana Junaidiya.
Gaskiya ba.
Ai Junaidiya ta fi kuɗi Alhaji.
Tafi tafi.
Alhamdulillah.
Ai auren Junaidiya gaskiya riba akan riba ne.
To alhamdulillah.
Riba ce kuma muna jin ba abin da ya fi Junaidiya.
Alhamdulillah. To ni in ana maganar riba Alhaji, to ai ba a maganar gonar karas.
Kaji. Gaskiya ne.
Ai ita gona ce da za ta zo ta faranta ran Alhaji.
Gaskiya. Gaskiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Yawa.
Ga farin ciki, ga murna, ga yarinya.
Kai. Kai. Sarkin yaƙi, sarkin yaƙi.
Allah ya ƙara lafiya. Auna ne.
Kai ba da
Ana bayar Alhaji. Wai wai wai. Allah ya ƙara lafiya. Ango mijin amarya, maharufi sha guda.
Kai. Ɗaya ga.
To.
Ina jin sai na baka sa.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya maka albarka Alhaji. In Allah yadda sai dai su ganka su ƙyale. Duk wani munafiki maki sai dai in ka huce.
Ƙarya ƙarya suke, ƙarya suke, ƙarya suke.
A ƙarya suke haba. Wane mutum? Wane Alhaji ba da masi?
Ka ga wannan ɗan tsagikin yaran ya je kuɗi, ya san inda ake neman kuɗi.
Eh, da banza ya yi. Tuni ya koma.
Kare goma baya.
Tuni ya koma. Lokacin da aka ce janye ma bai ma san ya janye ba.
Sun ƙyale shi.
Bai ma san ya janye ba Alhaji.
Duk masu makarƙashiya baya.
An ga bayan su. To dama abin da yake tafa da ni kenan. Saboda abubuwa sun riga sun taho sun kankama. Eh, ya kamata a dube ni a cika alkawari musamman maki ta waje na Hauwa.
Gaskiya ne.
Musamman ta wajenka. Me ni kuma fa ɗan raina hankali?
To ai ke dai da dai muna tsaya muna arziki kuma ke ma ta wajen na ne dai duk da dai rashin mutuncin ki aikin fi waɗannan kurayen ƴan uwan naki. Ni abin da nake kalla shine a dubi Allah kar a yi min dungu a cikin sha'anin nan. Na yi wahala, na yi ƙoƙarin duk abin da zan yi na san na fitar da ku. Kuma a zo ƙarshe a ce an yi min rashin mutunci ban tashi da komai ba, ba fa zan ji daɗi ba. Saboda zai zama na yi wahala banza kenan. Ni kai na fa zaman gidan nan naku fa wahala banza nake kallon sa, ba daɗin sa nake ji ba fa.
Gidan Alhaji ne ba dai gidanmu ba. Kaga Taska, ka kwantar da hankalinka, ya dan ƙwan ba ya ce maka za a yi rubutu ba. To ka jira ka gani mana.
Hauwa, magana ya dan goma ki tunanin gaskiya ce? Banda ya saka wannan zaidin a ciki kina tunanin zan yadda? Dan ya ce za a yi rubutu, dungu nawa aka yi ma aka yi rubutu, in an yi alƙawari nawa aka canja, nan fa aka samu kuɗi fa dukkan ku fa. Duk wanda na haɗu da shi bai fa gaya min an samu kuɗi ba, sai ganin ku ne fa kowanne ya canja. Duk wanda ne magana sai ya ringa nuna min ma ba ma ta nan inda hanyar da na biyo bace aka samu kuɗi.
A dala malin dakata dala. Ka zo nan ne ka zo na kai ta mana tsugudidi kana zuba, me haka? Me kake so a maka?
Mutuniyar haba. Haba mutuniyar. Ai ku ɗin ne in ba abu ta haka ba sai ku binne mutum da ransa. Dubi ko ai ke yanzu gani na ma a gurin ki alkhairi ne, ni daga waje nake zuwa.
Time up. Tashi mu je, tashi mu je.
Yawwa, ranka da wallahi da ku na so mu yi magana akan Adhama.
Kana da matsala. Taska, me yake faruwa da Adama?
Da zai dan ba mu minti 2 wallahi wata yar masifa ce game da Adhama nan nake so in gaya miki.
Kai malam, na ce maka lokaci ka wuce ka fita. Kai ka cika surutun tsiya. Dan Allah ko ce mu je. To kin wuce.
Allah bai da ka bari ma Adama.
Da Allah wuce mu tafi, wuce mu je.
Amma azababban surutu na ina ga abin ka tsaya.
Taska.
Wuce.
In Allah ya yarda idan na fito ka gaya min. Allah ya fito da ni lafiya.
Na ce ku wuce mu je. Kai malam, ka wuce ka fita.
Ai ba dukkan bakin mutum ne yake da kirki ba wallahi tallahi duk inda yake firirita. Kana gidan gyaran hali. To a wannan masifa ma in kin fito ba daɗi za ta yi miki ba, ba faɗa ba ma ba tashin hankalin ba. To zan fita.
To ka huta lafiya.
Kalla, kin ga irin ɗinkuna? Ya iya ɗinki sosai.
Anti, wai wa'innan na menene ɗin?
Kamar yaya na menene? Ɗinki ne da za a yi mana ankon biki.
Anti, wai har da ke ake ɗaura gindin zuwa bikin nan?
Azima, ya kike so na yi? Na ɗau takobi ne na hau doki na je ina sassare duk wanda na samu a gida?
Anti, ko baki ɗau takobi ba, at least bai kamata ki ɗauka ko da ruwa ba ne kina ba maƙiyana.
Azima, wannan bikin fa za a yi shi ko kina so ko baki so. Ki shirya mu tafi bikin nan, idan ba za ki je ba kuma sai ki zauna a gida. Amma ki zama mai biyayya. Ki yi wa baba biyayya saboda duk wanda baya wa iyayen shi biyayya ba zai ga da kyau ba.
Ƙwarai kuwa, ki bi duniya a sannu kuma ki bi baba a sannu, domin yanda baba i ƙwace ɗin nan.
AS, ban gane baba ya ƙwace ba. Kana so ka ce baba na bashi da lafiya ne?
Wallahi ba haka nake nufi ba. Ina nufin yanda abubuwa suka yi wa baba yawa, ga hidimar biki, ga kwarauniyar nan. Dole fa zuciyar baba sai an rinka sa mata ruwan sanyi, shine zai yi daidai.
AS, duk mutum da aka ce ya ƙwace to kan ba daɗi kenan. Kana so ka ce ya haukace?
Ni na isa na faɗi wannan magana. Ni abin da nake nufi, kin san salon zance ne na yaran zamani. Yanda zancen izo ni kuma yanda na fassara shi daban, amma in dai wannan ne ba zan ƙara ma faɗa ba.
To Allah ya sa. Ke kuma ina mai baki shawara. Ki shirya ki zo mu tafi bikin nan.
A'a fa anti, kin manta rashin mutuncin da Junaidiya ta min, ban faɗa miki ba ne ba?
Ban manta ba. Amma baba za ki duba ba Junaidiya ba.
Anti, ni fa ba wai ban ma baba biyayya ba ne, saboda kawai Junaidiya ne ni ba zan je bikin nan ba. Wai kiran yarinyar nan na yi, wai ni za ta kalla ta ce min wai ban da mashinshini in ina so in rama in aure mahaifinta. Banda baba ya ja mana ta isa ta gaya min wannan magana.
Yaran yanzu kenan ba sa bin duniya a sannu.
To manyan suna bin duniya a sannin ne? Ai su ma ba sa bin duniya a sannu.
Eh, wannan ɗin ma gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya na ga Azima tana kuka.
Ba ta bin duniya a sannu.
AS.
Na'am.
Ban gane ba ta bin duniya a sannu ba. Da a guje take bin duniyar?
Kai ba za ka gane ba. Kaga wannan a daidai wannan lokacin da take ciki wannan yanayin, wannan sai ka zauna ka rinka lura da ita. Duk lokacin da ka ga wani abu da ya kama da igiya ko kaba ko wani ɗan dogon tsumma, kai ko da misali kaman irin lagwanin risho ne, kaga dogo ne ko rawani, to sai ka ɗauka ka samu wani guri ka kule ka ɓoye.
Saboda me?
Saboda ai ba a san me zai je izo ba. Wannan in shaidan ya ƙawata mata zuciya sai ta rataye kanta kaman butar duma.
Insha Allah ba za mu ga rataya ba. Insha Allah babu maganar rataya.
Amin amin.
Anti dama ga wannan.
Na me?
Aka wa amarya gift ne a ce daga waje. Allah ya ba su zaman lafiya.
Alewa ɗin ya ce ne?
Kamar yaya alewan ɗinya? Baka ji ya ce gift ne za a kai wa amarya ba?
To shikenan.
Thank you.
Ƙarya ike yi, siyasa ce ba da gaba ba. Alƙur'an.
Salamu alaikum. Ba kowa ne.
Babu Sarmai. Wai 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 wai. Sanda zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Ai ko na gaji nan. Daga inda aka sauke ni zuwa nan. Wallahi na tafi.
To ai sai da na gaya miki nace kina tahowa ki kira ni a waya, zan je in ɗauko ki da keke ɗan keke sai mu taho tare.
Ma'aro, ina na ga wata waya.
Dan Allah ki daina ce mu ma'arin nan, ki dinga ce mun taska.
Taska? To ni ban san sunanka taska ba. Ni ma'aru na san sunanka, da shi muka yanka maka rago. Ya zan kira ka wata taska?
Ai na san da shi aka yanka mun rago, amma a ɗan ringa kira na taskan saboda.
Ma'aru.
Na'am.
Me abun gudun sunan nan?
Babu, ba za ki gane ba. Idan Sabira ta ji suna na Ma'aru, duk mutanen unguwan nan sai ta karaɗe ta gaya musu cewa suna na Ma'aru. To a ɗan rage.
To ban da abun ka menene dan an ji sunan ka Ma'aru? Suna ne fa mai kyau.
Yana da kyau amma
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai ko ka san ko sunan waye aka sa maka Ma'arun nan?
Ba komai, mu je to.
Wallahi da ka san darajar sunan nan da aka sa maka ba za ka ƙi shi ba.
To shikenan mu je. Ayi haƙuri.
Wallahi yaran zamani sai a hankali wallahi talla a ce.
Wai zamani ya zo sunan da iyayenka suka sa maka ka rinka gudunsa.
To shikenan, ki yi haƙuri, na ina son ma'arin ba wai ba na mu je.
Ma'aru.
Ki na'am.
Ma'aru. Yaya gidan naku ike ne?
To gashi nan dai muna fama da Alhaji Badamasi.
Sule. Allahu akbar. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Allah ya kusa raba mu da tsinannen ɗakin nan.
Wallahi kuwa Hauwa. Kai. Muna ganin rayuwa.
Zule, kin ga da zarar harkar nan ta Burema ta faɗa?
Ka ji mai kuɗi.
Ina ƙasar nan da ake tafiya Dubai.
Eh.
Can zan je in yi sare-saren kaya na in zo in dinga siyarwa.
A haba.
Wallahi tallahi.
Gaskiya ne Hauwa, kina ma can.
Ke fa abin arziki da ke, ki saurara ni ki ji. Haba. Adahama kuma yadda nake nuna masa basanci ina nuna ni boss ce. Lala lala na daina. Sakan masa mara zan yi. Shi ma ya samu 'yanci.
Hawa, 'yancin da Adahama zai samu. Sace-sacen zaki bashi dama ya ƙara komawa yayi.
Ke mutane shiru da Allah. Da bakin ki baya faɗan abin arziki.
Hauwa, daga faɗan gaskiya? Hawa, waye bai san mijinki ɓarawo bane ai.
To, da yake satan a bakin ki ya kamata a ji mara mutunci.
To naji, duk ba wannan ba. Gaya min irin 'yancin da kike so ki ba Adahama.
Ba zan ɓoye miki ba, ina ƙaunar mijina.
A Hauwa, ai ni zan gaya tsakaninki da Adahama akwai ƙauna Hauwa. Tunda wannan ƙauna ai kin san ƙauna ce irin ta ɓeran ɗinka da ƙauna ai kin san ba a rabuwa.
Ke fa baki da mutunci fa Zuli.
To me rashin mutunci daga faɗin gaskiya Hauwa?
Ko ma dai menene? Mijina ne. Wallahi Zuli, ina jin ciwon irin ɗabi'unsa. Ɗabi'ar da ike kwata-kwata bana santa. Ni ma so nake Adahama ya shiryu kamar sauran mazaje. Idan Allah ya sa harkar gwal ɗin nan ta faɗa, ya kika gani yadda Adahama yake ƙarfafan nan? In buɗe masa wajen jim, wajen motsa jiki. Ya kika gani? In sai masa mota irin jib ɗin nan yana zagaye a gari.
Haka ne Hauwa, to Allah ya bada sa'a.
Ina mai tabbatar miki idan Allah ya sa Adahama aka bashi kuɗaɗe na kashewa, duk wata harka ta rashin gaskiya na imani har ga Allah ya daina.
To haka ne Hauwa, wannan tambayar Sha'arani ya fi cancanta, ɗan uwanki shi ya kamata ya miki, saboda shi ne mai bugun ƙasa, shi zai buɗe miki harka. Ni dai waɗannan 'yan kuɗaɗen idan na dafe su na haɗa ina ina wani nan, wallahi sai tsohon nan ya tuntsira Hauwa, babu abin da zai dawo da ni.
Ya tuntsira ina?
Lahira.
Zuli manya. Ab, Zuli, ban miki gulma ba. Na wata gandroba take gaya min cewa mutumin naki madaki.
Me ya same shi?
Wai garin yin walda an gaya miki sai ya jona kansa wuta.
A haba!
An gaya miki da ya faɗi ya diga fafar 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 fafar.
Ai wannan abun ai mai congratulation ne. Dan is. Allah ya sauƙi tsiya lafiya ma daki Allah daga sa daga nan sai lahira.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku. Sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
Yana samar da tsaro na awa 24.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
Yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria. Inna Sarmai, inna Sarmai, barka da zuwa. Biki yayi biki. Ga baba na ta zo.
Ba shakka, gani na zo. Ashe dai Allah ya yi abin nan.
Laifa inna Sarmai.
Badan, wai wannan auren naka na nawa kenan yanzu? Za ka yi halin naka ko?
Wayan da Sarmai mai yake ƙoƙarin tunawa ne?
Yawan matan da ya aura nake tunawa.
Eh, inna Sarmai, bayan wanda kika sani, bayan mun rabu ma ai mata na nawa ne a Sudan? Mata na huɗu ba a Sudan.
To ai ne dama iya waɗannan da na sani su nake ƙoƙarin tunowa. Idan dai na karɓa maka wannan yarinyar a tunanina, ina zaton ta 13 ina jin. Don idan dai ban manta ba, Hajjo 'yar Ghana ita ce ta 12. Aisha 'yar gayu ina jin ita ce ta 13.
Allah sarki Aisha gurguwa. Allah ya ji kanta ya ji kan 'ya'yanta, mutumiyar kirki. A'a, kin ga da yanzu 'ya'yanta sun rayu, wataƙila ma mu samu na kirki a cikinsu.
Kai dai wallahi har yanzu ba ka ji, watan ba ka yi wa 'ya'yanka fatan alheri?
Wai Inna Sarmai ita wace ce wai Aisha 'yar guguwa ɗin nan ne?
Ka tambaye shi.
A'a inna Sarmai, idan kina waje ni ba ni da bakin magana.
Yo, ina ne zan ba da labarin ta? Kai ɗin dai kai za ka ba da labarin ta.
Inna Sarmai, dan Allah a bar maganan nan, kar dai a yi tone-tone.
Ma'aru, wannan Aishan ita ce matarsa ta 13. Ai ita ce da ita a ciki aka yi hatsarin jirgin nan na Sokoto. Da ita da 'ya'yanta gaba ɗaya suka mutu a jirgi. Amma tambayi ubangidanka kafin aurenta abin da muka gani.
Na ce a yi haƙuri don Allah a bar magana.
Kai ka ce a yi tone-tone har a tono allura.
Mai taska, a kira Sabura ta kawo mata abinci, ta kawo mata damamman furen nan da kuli-kuli domin ko mahaifiyarmu tana son. Sannan kuma akwai ɗinkin da na sa a miki domin na san za ki so ɗinkin.
Ko ka yi min ɗinki ne a banza? Tun daga Yamai na ƙullo 'yan tsummuka na duk baka ji daɗi ba, sai da kaga yanzu zan amso maka aure. Watan na karɓan maka mata in koma inda na fito da tsummuna na. Mata 13 na karɓa maka. Wannan ita ce ta 14. Tun da kake ka taɓa bi na ka tura min da turmin atamfa ɗaya. To menene kake wani muzu-muzu kana murza ido? Kaga Ma'aru, ɗauko jarkar a cikin kayana.
Da nonon raƙumi a ciki ka bashi. Idan ne ba ka yi min kyauta ba, ai ne ba zan fasa yi maka kyauta ba.
Gani fa tsaye.
Kaga, ku tashi ku fita.
Ya haka saboda Allah. Ai akwai maganganu a cikin saboda Allah fa.
To ai kai baƙonmu ne a nan.
To na ce ba, in ni ba kwanka ne a nan. To in kun zo Lagos kuma menene kana zai faru?
To a Lagos kuma mu baƙinka ne, amma sai ka bari sai an je can. Zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi.
Allah ya ƙara lafiya. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Gidan lafiya ye.
An zo lafiya ya hanya.
Lafiya kalau yayyalin naka.
Kaga ya isa da Allah jika.
Ai gaishe shi nake.
To gaisuwa kake neman yin sujada?
A ba sujada bace, ai gaisuwa ce.
Ka je bara ce, tashi ka tafi da Allah.
Jimana, me yasa kana haka ne? Eh? Haba.
Wannan gulma gari.
Ba gulma menene gulma? A fuska, ka je ka fito jan nan. Zai ga wannan farar hilo na gaba ɗin nan. A sunan hanya matamin Tunde, ka ba ga masa wai ya jira mu a waje. Dukan su jira mu waje. Zan zo zan yi gaisuwa da Alhaji ne. Mun gama gaisuwa zan zo mu tafi wajen da za a ake soke mu ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Sani ba.
Yawwa.
Sani taska.
Barka da zuwa.
Haba ka daina aron wannan. Wannan wata zan bashi mota ba.
Sai ma jirgi ba ruwa na, amma gulma gare shi.
Yin wani gulma kai kuma kana masa bakan ciki ne. A'a.
Yawwa Sabra.
Na'am.
A hanzarta kin ga bakin nan sun karaso. Ya labarin yan shila din?
An gama Alhaji.
Guda nawa kika dafa?
Guda 13 ta cika ai kawo. Duk a fige a gyara kuma manya-manya ne.
Guda 13 fa? Kawai?
Alhaji kawai ne. Alhaji ai mutum ko da muzuru ne ya ci uku. Wallahi Alhaji ai ya ƙoshi.
Muzuru fa kika ci?
Eh.
To waye muzuru?
Ah, astagfirullah. Wallahi Alhaji ba wai niyya ne wai ko bakina ne ya faɗi wannan ɗin. Wallahi ba wai da ni wani abu ne.
Kamar ya ki kwa sauran.
Salamu alaikum. Bismillah.
Wa alaikum assalam. Alhaji na Madi.
Alhaji.
Manyan mutanen Lagos.
Bismillah.
Har an iso.
Alhaji Badmasi. Kana nan lafiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Amma musulmi don na zo wajen jama'a haka. An daɗe ba ba zai salama. In ba yi ba tafiyan ma ba zai yi kyau ba.
Har kun karaso kenan.
Gani ga tawaga na akwai motoci biyu ma waje suna jira. In yi son cin na cin zuwan bin gaishe ka mun gama sai mu wuce mu tafi wajen soke.
Ina ce mutane uku ne na ce ku taho tare. Da Alhaji Ali mai yan kunne da Hab Casto sai kuma kai? Eh?
Alhaji, duka wannan mutanen naka sun ci sami labarai sun kisa saurari abin da na fara. To yanzu ma gaba ɗaya jirgi ɗaya muka doka muka zo.
To shikenan. To bari a kawo abinci sai ku ɗanci yawa ga ta nan ma.
Sannun ku da zuwa.
Yabba.
Na wuni.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Sannu fa.
Yawwa.
Kana nan lafiya ko?
To gashi nan sai ku zuba ku ci abin naka ne. Ɗan shila shi yasa na ci a yi.
Kore kuwa sosai na ji daɗi fa. Allah ba ka dan ba.
To.
Alhaji. Mutane ne fa suna jiransa ba. Ya ce sai ya zo kun gaisa zai je masauki. Kamata ya ɗauka cancan a kai musu can masauki su ci a natse.
Eh to wannan ma dabara ce.
Shikenan.
Magaji? Ya labarin Ciroma Muhammad?
Ai Ciroma niyyar da muka yi da su dama cewa ya jirgin 12 za su biyo. Kaga yanzu ɗaya ta wuce, ina tsammanin ma yanzu suna gari. Eh.
Ya labarin dala? Na ji an ce tana dagargaza naira a kasuwa ko?
Ba ka sani ba laje. Ai firma gaba ɗaya na doke shi na mai da shi dollars.
Haka ko?
Sosai. In ka ga ya koma naira sai dan akwai wani abu da za mu saye shi. Kaje mai muhimmanci shine za mu mai da shi naira. Amma yanzu kan a duka dola suke.
Na yadda da dabararka, wannan ma dabara ce. Kai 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 kai, kai dabara mai kyau.
Wonderful. Lahaje. Wai kai dan lan tambaye ka mana. Dan tambaye ka dan ka dan. Yanzu Alhaji har yanzu kai baka aje makamin naka gefe guda ba kenan ko? Mun tara shi mun tara mun ije ne mun dawo mun zo mun zauna daidai. Na ji an ce wai yaro din da irin da zaka aura is very young.
Kwarai kuwa ɗan ya sharaf.
Alhaji nan Allah ka bada dariya.
Alai na Madina.
Eh.
Kaga wannan Badamasin?
Hakan ne.
To gajeren zance zan maka. Mota ce shi kamar tirela da kankanin inji na ƙaramin mota.
A ta kuiwo wannan Hausa naka yayi girma da yawa mai kafara ne.
Shi ne ban gane ba.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Barka da zuwa.
Sannu sannu.
Yawwa raki daɗe.
Sannu.
Yawwa.
Ya gida.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Na ce yau tafiya ta yi albarka haka hada su Adinanu Sumaila. Allah ya taimake ka. Barka da fito. Barka da fitowa. Kai kai kai. Sanda hanya. Kai ai kun sha hanya hajiya. Sannun ku da zuwa. Hajiya ya hanya.
Lafiya lau.
Ranka daɗe, Allah ya ƙara lafiya.
Ka amsa mishi mana kafin ya je yana haɗa abin nan kuma yana.
A'a, me zan kwaso ranki dai?
A dama kaya ne da ya kawo na gudunmawan baba.
Gudunmawa. Haka.
Taska ya kaka ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ya al'amara.
Alhamdulillah.
To madalla. A rinka kula ana bin duniya a sannu. Tsegumi abinda ba a gayyato ka ba ka cusa kanka a ciki. Leke-leke daga na gani. Waɗannan abubuwan ba halin mumini ba ne. Sai a rinka lura ana kiyayewa abu duniya a sannu.
To Allah ya ba mu ikon bin duniya a sannu gaba ɗaya.
Amin.
Ce ina Azima ban ganta ba, na ga kuma biki za a yi.
Azima ba ta da lafiya.
Ba ta da lafiya kamar kaka. Ba ta da lafiya. Kwana ta tana tari.
Kwana ta tana tari?
Kwana ta.
To Allah ya sa dai ba wannan lalurar da ake fama da ita ba ce.
Wacce abar kamar kaka.
AS, mu je ciki.
Wannan haka yake.
Eh, mu je.
To shikenan.
Yawa sai ka kwaso kayan.
Kai, duniya a bi ta asali.
AS.
Na'am.
Wannan bawan Allah fa ya auru.
AS.
A'a, wannan maganganu ba gane su kike ba. Idan na riga na nuna miki tsari.
Ga inda yake binta a baya ragazab ragazab ragazab, ga shi kuma ga sarauta ga kuɗi, amma mace ce take jansa shi kuma.
Ke ya kuma na ganke ke kaɗai ba, ina Azima?
Baba, Azima mun batta.
Azima tana gida ba ta da lafiya. Kwana muka ya zaune. Ba ta da lafiya, hankalin mu a tashe.
Allah sarki. Zazzaɓi kenan ko?
Mura atishawa ce fa tsaba tantagariya. Da ta rinka atishawan nan ji kake fat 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 tana fitarwa. Ta yi atishawa min ƙirga ta fi cikin carbi 7. Kwana muka yi a zaune.
Ƙarya take yi. Ni na san abin da ya faru. Ta ƙi zuwa ne saboda bikin kawarta. Shine ta ƙirƙiro irin wannan abin likimo. Eh.
To ai baba, in ma Azima ta ki zuwa bikin nan ai ban ga laifinta ba. Tsakaninta da ƙawarta yarinyar nan da zaka aura fa, abin fa sai dai addu'a.
Can ta jiya mata, ko ta zo ko kar ta zo, mutanen da suka halarta sun ishe mu. Wallahi ba ma neman wani ƙari.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne kam. Baba, na je haddadi na za yi ko?
Ƙwarai kuwa.
Baba, amma ba zuwa za ka yi ba ko?
To me zai hana ni? In ban je ba, wa zai je? Ba bikina ba ne?
Baba, dina fa. Dina ai na yara ne.
Ai komai yaratan mutum ko girman shi akwai na gaba da shi, ko ba ka ba? Ni da kika gani na duk shekaru na akwai na gaba da ni. Ko ni ne na yanka ma in ƙasa cibi.
Amma baba wajen dina, dina fa.
Nke, in ba za ki je ba, ki huta abinki, ki rufe idonki. Amma ni ba zan ɗauki kuɗi naira miliyan 1.5 sa'annan in kasa zuwa gurin bikin nan ba. Zan je gurin kuma amaryata ta yi rawa a gabana ina kallo. Ni ma inda ina da lafiya da wallahi zan taka ina rawa ina girgizawa. Amma ko da yake dai yanzu nan da na kaken kujerar nan na san cewa taska zai ɗan jijjiga ni.
Ai baba, ko taska baya da in dai maganar rawa ce akan kekenka a girgiza ka, a rinka girgizawa kana zaune, kana rausayawa, kana lilawa, kana rausayawa, ko ni zan lila ka.
Allah a nanu.
Alƙur'an lokacin da ina yaro matashi baba.
Eh.
Domin idan na shiga rawar zaka ji ana cewa gashi nan yadda ka san iskar bazara haka nake kaiwa nake dawowa. Akwai wani lokaci da bikin rawa ikama gidan uwani mai fura.
Allah ya baka albarka.
Adnan. Adnan.
Bikin rawa ne aka yi kwana 6. Nan 'yan kalanguna ne daga kusurwar bango. Nan kuma 'yan kotsan Fulani ne. Nan 'yan bishi ne masu kiɗan mazaje daga hagun da ni.
Adnan.
Aka ce rawar za a yi. Zan maka rawa da ƙafa ɗaya sai na kwana ina yi. Da ƙafa ɗaya sai maka rawa tun daga bakin danga sai na je ma ƙarshen bakin ruwa. Alƙura.
Allah adana.
Rawar tsaba ake yin ta. Tantagariya. Domin saboda ita bata san wannan ba.
Eh.
Ka ga rairayin kala-kala nake.
Eh.
Akwai wacce zan ɗauki rawa.
Adnan.
Ina nuna miki, ina so idan ana maganar rawa ki rinka bani dama.
Adnan zauna.
Ki ƙyale ni. Wato baba, zan wuce nan sai na kai bari na kai bango.
Don Allah.
Inda tsabar rawa ce. Akwai wacce ina nuna miki.
Adnan yanzu ba za ka zauna ba? Ka zauna.
Rawar da nake yi
Zauna.
Kai, kai.
raye-raye ne masu yawan gaske. Kamar saboda ita bata san rawa ba.
Zauna. Zauna.
To,
Kai, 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 kai.
shi kenan. Baba, rawar sai an je gurin. Duk irin rawar da kake so sai na ɓare ta a leda.
Allah ya baka albarka.
Amin babana.
Na Adnan. Me yasa kuke haka ne?
An gama.
Me yasa ba ka kama kanka?
Da abin da kika ce shi za a yi. Ni ba ni da ta cewa.
A nan ma?
Ba ni da ta ce a ɓarawa hannun mata.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin babana.
Ya Alhaji.
Yawa.
To fa biki ya kan kama kenan.
A'a, biki yayi biki taska.
Ga angwanci ga kayan angwanci.
Gaskiya kuwa bari in gama. Yau a wannan lokaci shine jama'a za su san kowa ne Alhaji Badamasi.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Za mu yi hawa. Hawa kan hawa.
Ai da lafiya ka kalau. To dawakan ka za a kwanto ai ta gudu.
Gaskiya.
Eh. Ka ce za ka bar riga. Wannan ce kenan.
Kai. Kai, kai, ya haka? Wannan da kake gani wani sarki ne abokina ya aiko min da ita. Na ajiye na ce sai na samu lokaci na musamman. To lokaci ya yi.
Gaskiya.
Wannan lokaci shi ne ya cancanta. Kana ji?
Haka.
In ga haka nan da ya kamata ka zo.
Wannan tita?
Shi ma dai a gaskiya ba a san raina na baka ba. Abin da ka yi ne ya sa. Da jajircewanka.
No.
Da bajintanka. Da ainihin yadda ka tsaya kai da fata.
No.
Cewa wacce da yarinyar sai ta zo gidana.
Allah ya saka da alheri.
Eh, kai ma kai hawa.
A ai nan in na tashi na bazo ta za ka yi mamaki. Allah ya saka da alheri.
Ya abu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Yawa. Taska. Zo mana ka kai ni ma in dan wanka saboda in yi hawa.
Eh kuma wallahi farin ciki rigan ne yasa ni ma na manta wanda zan ɗauke ka.
Eh. Na sani, na sani, na sani.
Eh. Hai.
Kowa na farin ciki yanzu.
Eh. To kai haƙuri.
Yawa.
Dafe min.
Shikenan.
Yawwa.
Yawa.
Hello kawu. Ba haka ba ne kawu, ba haka aka yi ba kawu. Ga mutane duk sun haɗa a ƙofar gida gaba ɗaya, an gama komai da komai. Haba kawu. Ba haka aka yi ba kawu, ba nan ba ne kawu. A'a to kawu, gaskiya da mu zauna muna jiran ku kawu, gwanda ku ƙarasa can. In kuka ƙarasa can ya so mu zo mu same ku a gurin. Eh eh, ai hakan, ai hakan, ai hakan.
Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu. Ango ka sha kamshi, ango ka sha guda. A rushi sha guda.
La mama.
Nana awalo. A rushi sha guda, jaga mu je ango, angon farfe.
Me ake yi a gidanku?
Bikin abbanmu ake, kuma Gwaggo ta ce kar yayi sai da yayi.